Barka da wannan lokaci, masoyiyata, kyakkyawa, abin duba na. Samun ki a rayuwa shine babban nasara ta. Please, kar ki rabu da ni.
Kai ma barkanka da zuwa. Ya gida kuma ya aiki? A duk sanda na ganka a tare da ni, ni kaɗai na san yadda zuciyata nake ji. Idan kuma baka kusa da ni, sai na ji gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa.
Ke! Dan baki da hankali, ki kwana a ɗakin shi kwana 2 muna neman ki?
Yaya, wallahi tallahi ban tafi ɗakin shi ba. Yaya, ka yadda da abin da nake faɗa maka, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan darajar manzon Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi ban tafi ɗakin shi ba. Yaya.
Na sha faɗa miki cewa ina son ki, amma ban san me yasa kike min haka ba. Na biyo ki, na biyo ki, na biyo ki, na rasa yadda zan yi da ki. Wani kalan rayuwa ne haka? Kar ki manta, na faɗa miki ina son ki, auren ki nake da niyyar yi.
Kaga malam, a haka shine zan aure ka? Ka kalle ni sama da ƙasa, na yi kama da matar da zaka aura? Ka iya bakinka, ka gane? Dan ni ban dace da sa'ar ka ba.
Nafisa, me kike nufi? Abin da kike tunani ba haka ba ne ba. Kuskuren fahimta ne. Ya kamata ki fahimce ni. Shin kina tunanin zan iya miki haka a rayuwa?
Wallahi tallahi gwara na rabu da kai, na samu sauƙi a cikin zuciyata da na zauna tare da kai, nan babu amfani.
Me kike nufi?
Ina nufin kawai mu rabu.
Ya kike jifa na da irin wannan kalaman munana marasa daɗi bayan kin san ina son ki?
Dole, dole na rabu da kai. Saboda soyayyen da kamun ba soyayyen gaskiya ba ce, ta ƙarya ce. Na fahimta ba ka so na kwata-kwata.
Kina bin zigan ƙawaye.
Wallahi ban bi cikin ƙawaye ba, kawai dai na gane ba so na kake yi domin Allah ba. Gwara na rabu da kai.
Ke! Ashe duk abubuwan da nake faɗa miki ba kya ji? Ba kya lura da irin abubuwan da nake gayan miki?
Yaya, dan Allah, dan Annabi yaya ya kamata ka fahimce ni. Wannan tsanan da kake nuna min bai kamata kana nuna min ba saboda ni ƙanwarka ce. Dan Allah, dan Annabi, ka daina nuna min wannan tsanan.
Soyayyarki ta zama tamkar wata duniya ce wacce nake rayuwa a cikinta. Tabbas in har babu ki, babu ni. In kuma har da ke, a lokacin ne nan nake rayuwa mai inganci. In har kika fita daga cikin rayuwata, zan zama tamkar mushe ne akan juji. Ga kyau, amma kuma bai da amfani. Please.
Zuciyata ta amince da kai da duk wata sassan jiki nawa. Da fara zuciyata ce ta sani, daga baya kuma sai ta sanar da ni. Idan kana tare da ni, ni kaɗai na san irin jin daɗin da nake yi. Idan baka kusa da ni kuma, ni kaɗai na san damuwan da nake shiga.
Kada ki manta da cewa na faɗa miki ina son ki. A rashin ki zan shiga babban matsala a rayuwata. Na faɗa miki ina bala'in ƙaunar ki, ina son ki. Dan Allah ki kula ni ko da sau ɗaya zan samu zuciya ta sanyi.
Wai kai wani irin mutum ne mai naci? Na gaya maka malam ka rabu da ni, dole ne wai ake soyayya? Ko kuma dole sai ka yi soyayya da ni ne? Wallahi ina raga maka kuma ina duba darajar gidanku, in ba haka ba da sai na maka rashin mutuncin da har ka mutu ba za ka manta da shi ba.
Kin ga, bai kamata ki ɗauke ni abokin gaba ba. Ke ce mace ta farko da na fara sawa a cikin raina. Ya kike so in yi da rayuwata?
Ni ma kai ne namiji na farko da na fara soyayya da shi. Sanda na fara soyayya da kai, na yi tunanin aure za mu yi.
Muna buƙatar kuka yanzu hawayen da gaske.
Na ga ma yake zuwa zai dinga zuwa a arha.
You are almost there.
Pick up, action.
So kike in lalace? In shiga duniya saboda ɗan ƙaramin laifi da na yi miki ba za ki min lamuni ba?
Dole na rabu da kai, saboda kai ba mutum ba ne na gari. Ba zan iya zama da kai ba.
Saboda na fahimta alaƙar mu ba za ta taɓa yin ƙarko da kai ba.
Ki daina irin wannan maganganun. Ban saba da wata ƴa mace ba sai ke. Kin san cewa soyayya tana buƙatar lamuni, tausayi.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
In yi haƙuri in mutu?
Kai haƙuri. Ba zan iya soyayya da kai ba.
Yi dariya to.
Gaskiya kin yi ƙoƙari 100%.